Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya tare da al'umma da suka haɗu a wannan wuri, wannan markazi na Markazin Asrul Huda Islami da ke GRA garin Daura, bisa bakuncin 'yan uwa daga Kano da Katsina. Wato tare da mu akwai Sheikh Yusha'u Hannafi Jibril daga Kano, wanda shi ne kuke gani a tsakiyar nan. Shi daga Kano yake, sannan tare da shi akwai Sheikh Abdulmumin Muhammad daga Katsina. Wanda 'yan uwa ne bisa wata ƙungiya mai suna Nasiha Foundation, wanda kusan makasudin zuwansu Daura shine daura, wato semina da za su gabatar wa 'yan Hizba, wato akan amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, wato umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, wanda za a gabatar da ita ne gobe, a yinin gobe gaba ɗaya Asabar. Za a fara tun daga safe ƙarfe 8 a nan masallaci, amma 'yan Hizba ne masu da'awa za a wannan semina ɗin. Tun da safe za a fara ta har zuwa magariba. Kuma gobe akwai karatu irin wannan da za a yi a gobe tsakanin magariba da isha'i, kamar yadda kuka ji an sanar. Abinda karatun ya kunsa shine mahimmancin wato hani da mummuna da kuma umarni da kyakkyawa, da kuma hatsari na barin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, wanda irin bala'o'in da yake janyowa. Daman Allah ya sani al'umma ce ta musulunci na amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, wanda kuma har Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wanda ya ga abin ki ya maganta ko ya hana da ƙarfin shi ko ya yi magana ko kuma ya ki abin a zuci, shine mafi raunin imani. To suna ba da training ne ta ya za ka yi da'awa, ta ya za ka yi haƙuri da irin cutarwar da za ka yi. Shine dalilin da ya kawo su su ba 'yan Hizba wannan training ɗin. Tare da haka muka buƙaci su mana sallah a masallatan Juma'a. Mu sun je sun gabatar da salloli a masallatan Juma'a, kuma sun ji irin huɗubar da suka yi. Sannan muka buƙaci su haɗa da wannan lakcocin da za a gabatar yau tsakanin magariba da isha'i, da gobe tsakanin magariba da isha'i, da jibi za a yi wa mata shi kuma da safe tsakanin ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 11:30. Allah ya saka musu da alkhairi. Tare da mu akwai shugaban wannan markazi, shine Imam Malam Hassan Yusuf. Tare da shi akwai sauran yan uwa masu da'awa, irin su shugaban da'awa ta ɓangaren Jama'atul Izalatul Bid'a, shine Malam Umar Sanda, akwai Malam Yahya, akwai Malam Ali da Malam Lawal Dauda, akwai Malam Amin Ahmad da sauran malaman musu Malam Ali Aliyu waɗanda suka samu, da Malam Aminu, duka waɗanda suka samu halasta wannan da sauran yan uwa. Allah saka mana gidan alkhairi. Muna roƙon Allah sa abin da za mu je ya zame mana alkhairi, abin da su faɗa mana ya zame musu alkhairi da mu da su gaba ɗaya a ranar tashin kiyama. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon mu kasance daga cikin waɗanda Allah ya yaba suna umarni da kyakkyawa, suna hani da mummuna. Da haka za mu gabatar da abin magana ga shi Sheikh Yusha'u insha Allah, wanda shi zai fara gabatarwa insha Allah. Za mu ba malam saboda yanayin lokaci ga kuma gajiyar yau. Abinda aka fara yau kamar part 1 ne, wato kashi na ɗaya ne. Gobe za su ɗora kan inda suka tsaya akan umarni da kyakkyawa, mahimmancin shi da hatsarin barin shi, da kuma umarni da kyakkyawa, hani da mummuna kenan, haɗarin kuma barin ana mummunan aiki kana kallo kai shiru ka ƙyale. To kenan yau aka fara za a yi tsokaci ne, gobe za a ɗora. Da haka za mu ba malam aƙalla, tunda yana tare da abokan tafiya, sannan akwai shugaban Hizba na ƙasa da sauran mukarrabai suna nan za su shigo, su ma mun sauke su sun ɗan huta, za su shigo wannan wuri da izinin Allah. Da haka za mu ba malam aƙalla minti 35 zuwa 40. Idan ya ida za mu ba Sheikh Abdulmumin da Katsina, wanda shi ma yana tare da malam, shi ma zai dora akan za mu ba shi 'yan mintocin da muke ganin ya dace. Sannan za mu duba daga cikin jami'an Hizba da suka zo, su ma za mu ba da su ɗan yi taliki akan wannan magana ta amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Sannan kuma za mu ba shugaban wannan markazin ya ƙara musu barka da zuwa da godiya akan wannan abin da aka asasa. Muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ba su ikon faɗa mana abin da yake daidai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون Ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa ba wasu mutane da za su taru a wani ɗaki na Allah suna tattaunawa akan littafin Allah, suna neman ilimin littafin Allah, face rahama ta lulluɓe su, mala'iku sun gewaye su, sannan Allah ya sauka musu da natsuwa, sannan kuma Allah su ta'ala zai ambace su ambato na girmamawa da alfahari da su a gaban mala'iku. Muna fata, muna roƙo Allah da rahamansa da wato kyautatawa ta sa Allah su ta'ala ya sa muna cikin waɗannan bayi. Ba abin da ya fi zama a majalisi da ake ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ba wasu mutane da za su zauna wani zama su tashi su ambaci Allah ba sai ya zama musu nadama da asara, kamar yadda ya zo a cikin Sunan Tirmidhi. A wannan yammaci, a wannan gari, wato daren Juma'a ko kuma daren Asabar, ranar Juma'a daren Asabar 17 ga watan Zulqa'ada, wanda ya daidai shi 17 ga watan Jun, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1443, miladiya 2022, a wannan gari mai albarka mai tarin tarihi, Daura, a Markazin Huda da ke a garin Daura GRA, muke ma junan musallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda ya gabata, mai gabatarwa ya gabatar da cewa bi iznillah yau za mu tattauna akan wani rukuni mai girma daga cikin rukunin addinin Musulunci, mai matsayi mai daraja, wanda da yawa daga cikin malamai suna ganin rukuni ne na shida daga cikin rukunin Musulunci, wato cikon rukuni guda biyar da hadisi Abdullahi bin Umar da ke cikin Bukhari da Muslim, wanda ce buniyar Islamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illallah, zuwa ƙarshen hadisi, kowa ya san shi. To wasu malamai suna ganin wannan rukuni da za mu magana akan shi ne shine rukuni na shida, saboda muhimmancin shi da kiman shi da darajar shi a cikin addinin Musulunci. Ba sun yi shaci faɗi ba ne, sun faɗa, sun kalli nassosa na Ƙur'ani da nassosa na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da manufofi na shari'a, so cewa ba wani abu bayan waɗannan abubuwa da aka ambata da suke wajibai da za a tsayu da su, domin tsayuwarsu za ta tsaye da addinin Musulunci, irin rukunin amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Kafin mu je da nisa, an ce umarni da al-ma'ruf, kyakkyawan aiki. Me kyakkyawan aiki? Kyakkyawa shine duk abin da muka sani cewa na da'a Allah da kusanci zuwa ga Allah subhanahu ta'ala da kyautatawa zuwa ga mutane, ko kuma mu ce duk abin da ka sani a shar'anci da hankalci abu mai kyau ne, to umarni da shi wajibi ne. Duk abin da a hankalci da a shari'ance ka san cewa shari'a tana son wannan, a hankalci abu ne mai kyau, ko da shari'a balle ba wani abu mai kyau da shari'a ba ta yi umarni da shi ba, a kaddarta ko da bai zo cikin shari'a ba, amma kai da gani ka san cewa abu ne mai kyau. Kyautatawa makwabci, ko da shari'a ba ta zo da shi ba, a hankalci ka san abokin zamanka bai kamata a ce yana tirda al'amarinka ba, yana ganin sharri daga wajenka. A zamantakewa ba ta ce haka. Wani shi ake cewa ma'ruf. Munkari fa, munkar duk abin da yake ba ma'ruf ba shi ake cewa munkar. Duk abin da yake ba mai kyau ba a shari'a ko a hankalci, duk abin da ba da'a ga Allah subhanahu ta'ala ba, duk abin da ba kyautatawa ne zuwa ga bayan Allah ba, to wannan sunan shi munkar, abin ƙi ne, dole a guje shi. Tun da dadewa, tun daular Musulunci ta farko, muka san abin da ake cewa al-ihtisab. Al-ihtisab kalma ce tana nufin neman lada. Neman lada a lugha ana nufin ihtisab, ma'ana neman lada. Kamar yadda Allah ya ce, manzo Allah sai ya ce: man qama ramadana imanan wa ihtisaban, man qama lailatul qadr imanan wa ihtisaban. Duk wa'annan suna nufin cewa mutum ya To malamai istilahi sun yi ittifaki akan cewa idan aka ce kalmar ihtisab aka faɗe ta, tana nufin neman lada. Kuma sun yi ittifaki akan cewa mai umarni da kyakkyawa aiki, mai hani daga mummuna, a sanya mai suna mai neman lada, al-muhtasib, wanda muke cewa da Hausa ɗan hisba. Neman lada yake. Duk lokacin da ya umarni da kyakkyawa aiki, yana yi ne domin neman lada Allah subhanahu wa ta'ala. Duk lokacin da ya hani daga mummuna, yana yi ne domin neman ladan Allah, domin hanin shi da mummuna da umarnin shi da kyakkyawa ba wani alfanu da yake jawo mashi. Bal idan za a bi son rai, za a ce yana jawo mashi jifa da zagi da tsangwama ko? Kenan aiki ne wanda ba a yi shi sai mai ibtigha'a mardatillah, neman yarda Allah kadai. Shi zai sa ka shiga aikin hizba, ko shi zai sa ka yi wannan abin da muke cewa ihtisabi, wato umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna. Kowa a ƙa'ida ta shari'a ɗan hizba ne. Duk wani musulmi ɗan hizba ne idan yana son tsira. Ma'ana mai umarni da yanzu idan na faɗi kalmar hizba, ina nufin mai umarni da kyakkyawa da hani daga mummuna. Ka share wa kanka abin da ka sani na cewa hizba wani aiki ne mai uniform, kila kai baka san me suke yi ba, ko mutane ne wanda ake kaiwa rikicin aure kawai. Ihtisab, hizba yana nufin cewa duk inda abu kyakkyawa yake, kai umarni da shi; duk inda mummuna yake, kai hani a kan shi. Ka sa uniform ko baka sa uniform ba. Wannan kuwa umarni ne daga Allah subhanahu ta'ala da ya ba al'umma gaba ɗaya. Ya ce wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Lalle daga cikin ku musulmai dole a samu wasu al'umma wanda a nan da malamai suka ce minkum, da Allah subhanahu ta'ala ce minkum, malamai sun kawo ra'ayoya akan cewa min ɗin nan ta bayanin jinsi ce ko kuma ta tabi'id ce, wato daga cikin ku wasu kenan ko duk kowa da kowa, cewa al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda rajiya magana ta fi tafiya akan cewa ana nufin cewa wasu daga ciki. Shi yasa malamai suka ce hukuncin shi shine fardu kifaya. Idan wasu suka yi shi, sun sauke wa wasu wannan nauyi. Amma idan da za a ce kowa ya shiru, ba zai umarni da kyakkyawa ba, zai hani daga mummuna, dukkan kowa ya zunubi, kuma dukka an tauye wani haƙƙi, wani wajibci da Allah subhanahu ya ɗora bayi. Don haka idan akwai khalifa na musulmi, ya cancanci ya yaƙi wannan al'umma da wannan gari da ba sa yin wannan abu. So don haka Allah subhanahu ta'ala ya ba da umarni cewa lalle a samu daga cikin waɗanda za su dinga umarni da kyakkyawa, su yi hani daga mummuna. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi Abi Sa'id al-Khudri da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkara, duk wanda ya ga abun ki daga cikin ku, falyughayyirhu, ya tabbatar da an canza shi, ya canza shi. Man ɗin nan malamai suna cewa min alfazul umum, ta ƙunshi kowa da kowa, sai dai kowa gwargwadon abin da zai iya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasa mu'minai gida uku. A'la martaba, wanda ya fi kowa a cikinsu, shine wanda idan ya ga an taɓa addinin Allah, zai ba da rayuwar shi sai ya tabbatar da cewa an canza ga abin da zai iya yi, ko da kuwa zai kai amfani da hannunsa. Wanda malamai sun tabbatar mana a babi da na hannu ana nufin cewa wanda yake jagora na shugaba na al'umma ko kuma waɗanda suke ƙarƙashin ka, dole ne sai ka hana su ko da ko abin zai kai ga hannu. Sannan idan mutum ba zai iya ba, mataki na biyu shine wanda zai inkari ta hanyar yin magana. Maganar nan fa bilisanihi, ta ƙunshi magana da baki, ta ƙunshi rubuta takarda, duk wannan da duk wani salo da bayanin nan zai kai ga wanda ya yi munkarin nan domin a hana Shine wanda zai kyamaci abun da zuciyar shi, ya ji cewa ya buga, ya yi duk yadda zai yi, amma ba yadda ya iya, sai dai ya haƙuri ya tafi. So wannan shine mataki na imani na ƙarshe, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Allah subhanahu ta'ala ya jingina alkhairin wannan al'umma da cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Ku ne fiyayyun halitta, fiyayyun mutane, yabo wanda Allah subhanahu ta'ala ya yi wa al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ku ne fiyayyu wa'anda aka fitar a bayan ƙasa. Saboda me? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna hani daga mummuna, kuma kun yi imani da Allah subhanahu ta'ala. Umar bin Khattab yake cewa duk wanda yake so ya shiga cikin wannan khairiyya, ya shiga cikin wannan alkhairi na al'umma, manzo Allah sallallahu alaihi yayi umarni da kyakkyawan aiki, ya hani daga mummuna. Wannan shi zai sa ya samu damar shiga cikin khairu umma. Ba laƙabi ba ne na gatanci, ko mun yi ko ba mu yi ba, sunanmu khairu umma. Laƙabi ne na mas'uliyya, responsibility. Dole sai mun tsayu da abin da Allah subhanahu ta'ala ya faɗa, sannan za mu samu wannan sharaɗin da aka gindaya, za mu cimma wannan ribar sharaɗin da aka gindaya. Shi yasa Abu Hurairah a cikin wannan aya da kuntum khayra ummatin linnas ukhrijat linnas sai ke cewa khayrun nasi linnas, kamar yadda zo cikin Bukhari mu'allaq, khayrun nasi linnas ta'tuna bihim fi salasili fi a'naqihim hatta yadkhulu fil islam. Ku ne fiyayyun al'umma, fiyayyun mutane ga mutane, za ku zo da su a cikin maruruwa har sai kun shigar da su addini. Kenan tirsasawa mutum ya shiga addini taimakon shi ne, tirsasawa mutum ya tsayu akan addinin Allah taimakon shi ne. Domin abin da ake nufi ƙarshe da Allah subhanahu ta'ala ya halicci bayi shine ya sanya mu gaba ɗaya bayan Allah masu bautar Allah. Shi yasa ko jihadi da ake tsayarwa da yaƙi da ake duk me shine mutane kowa ya bi Allah, shine manufa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa cikin Bukhari, wa minan nasi man yuqaduna ila aljannati bis salasil. Akwai mutanen da ba za su shiga aljanna ba sai an ɗora musu maruruwa. Za a tura su aljanna amma sai da mari. Da yawan mu haka muke. Idan ba mu samu wanda zai dinga matsa mana ba akan mu yi addinin Allah, mu kiyaye dokokin Allah, idan muka biye wa zuciyarmu ba za mu yi ba. Sai an tirsasa mana, sai an samu na maruruwa sannan aljanna ba ce, amma sai an tirsasa mu tirsasa ba kafin mu shige ta. Shi yasa Ibn Taymiyyah a cikin risalar shi ta Amr bil Ma'ruf wa Nahy anil Munkar ke cewa Allah subhanahu ta'ala ya bayyana wannan al'umma a matsayin cewa ita ce mafi alkhairin al'umma kuma da tafi amfanar da al'umma, kuma ta fi kowace al'umma kyautata wa kawunansu, saboda sun cika wa mutane al'amarin duniyarsu da lahirarsu ta hanyar umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani da mummuna. Da za a ce al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a wajabta mana amru bil ma'ruf ba, kowa duk abin da ka gani ba wa'azi ba faɗakarwa ba tunatarwa, kowa ya abin da ya ga dama. Me bambancin mu da dabbobi? Ba haka suke rayuwarsu, ba mai ciwo kowa ufa, ba wanda ya isa ya hana wani akan abin da ya yi. So wannan hani da kyakkyawa, hani da mummuna da kuma umarni da kyakkyawa shine abin da ya kawo wannan al'umma alkhairi, kuma tafi kowace al'umma alkhairi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Yin sakaci da wannan sha'ira, yin gangancin mu barta, mu ƙi tsayuwa da ita, abu ne mai matsayin mai matuƙar haɗari a cikin addinin musulunci. Imam Ghazali yana cewa ka sani cewa umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna huwa al-qutb al-a'zam fi din, Shine mafi daraja da ƙololuwan abu mai girma a cikin addini. Wal muhimmu alladhi ta'ala Allahu lahu an-nabiyyin ajma'in. Babban aikin da Allah ya turo annabawa gaba ɗaya don su tsaye da amru bil ma'ruf ne da nahyi anil munkar. Gaba ɗayan su. Shi yasa Shu'aib, Lut, Salih, kowa daga cikin su sun kira ga tauhidi, sannan sun yi kira a bar mummunan ɗabi'un da suka samu al'ummar suna yi. Awful kayl atatuna dhukrana. Kowa cikin su yana faɗa da yaƙi da mummunan ɗabi'u waɗanda ya samu al'ummar shi suna yi. Wannan shine aikin annabawa kamar yadda Imam Ghazali ya ce. Ya ce walau qudiya bisatu, da za a naɗe tabarma ta umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna. Wa uhmila ilmuhu wa amaluhu, aka yi sakaci da ilimin shi da kuma aiki da shi, la fashati dalala, da ɓanna ta yaɗu, wa sha'atil jahala, jahilci ya baibai ko ina, wa kharibatil bilad, duk duniya za ta watse, wa halakal ibad, bayi za su halaka. Fa na'udhu billah, ya ce muna neman tsarin Allah, Allah ka agaje mu, an yandarsa min hadal ilmi amaluhu wa ilmu. Allah kada ka tafiyar muna da ilimin amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar da kuma hani da kuma aikata shi, ilimin da masu aiki da shi, Allah kada ka tafiyar muna da su. Wa an yanmahi bil kulliyati haqiqatu, Allah ka kare mu daga a ce amru bil ma'ruf nahy anil munkar ya watsi, ya shafe a bayan ƙasa a haƙiƙan shi da zanen shi. Allah ka kare mu daga an tastawli ala qulubi mudahanatul khalqi, zukatan mu su yadda su dinga mudahana, su dinga biye wa al'umma duk wannan da suke su ce ba komai, a daidai ne, ba komai, a bar shi kawai. Allah ka kare mu daga zukatan mu su zama sun zama suna yi wa al'umma haka. Wa tanmahi anha muraqabatul khaliq, zukata su daina lura da jin cewa Allah subhanahu wataala yana ganin su. Allah ka kare mu daga wannan. Kuma Allah ya ce Allah ka kare mu an yastarsila nasu fi ittiba'il hawa, mutane su ci gaba wajen aikata mummunan ɗabi'a da son rayuwarsu, wa shahawat da bin shawarsu, istirsalil baha'im, da dabbobi suke yi. Ya ce Allah muna roƙonka kada wa an yu'azza ala bisat al-ardi mu'minun sadiqun la ta'khudhuhu fillahi lawmatu la'im. Muna roƙonka Allah ka kawo mana, ka ƙarfafa a cikin musulmi, ka ƙarfafa wasu muminai waɗanda za su dinga umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna, ba ruwansu da mai tsegumi ko kuma mai faɗa ko mai zagin su. Ya ce Allah gare ka muka dogara kuma gare ka ne muka koma. Imam Hassan Basri yake cewa mutane ku yi umarni da kyakkyawa, ku yi hani daga mummuna, ko kuma ya zama ku ne waɗanda kuka cancanci a yi wa'azi. Allah subhanahu ta'ala ya faɗi cewa Yahudawa da Banu Isra'il da suka bar wannan al'amari na umarni da kyakkyawa aiki da hani daga mummuna, Allah subhanahu ta'ala ya saukar da la'ana tattara, la'ana bi na bin bi, la'ana na bin la'ana a duk annabawan da suka zo. Allah ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Allah ya la'anci kafirai wanda suka kafirta daga cikin bani Isra'il akan harshen Annabi Dawud da Isa ibn Maryam. Saboda me? Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Sabon Allah da suke da ƙetare iyaka. Sannan kuma kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Sun kasance ba sa hana junansu akan duk wani munkari da suka aikata. Labisa ma kanu yaf'alun. Allah ce tir da abin da suke aikatawa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Bukhari, hadisin Zainab, manzo Allah sallallahu ya zo cikin dare ya tashi yana cewa bani ya tabbata ga Larabawa daga wani sharri da ya kusa zuwa. An buɗe katangar Yajuju wa Ma'ajuju kamar haka, Musulun ya yi haka da yatsan shi, ma'ana sharri ya kusa kullowa. Don haka Zainab ta tambaye shi ta ce, ya Rasulullah, za a halakar da mu alhali akwai bayi na gari a cikin ga ya Rasulullah, ga sauran mutanen kirki Abubakar da Umar. Sai ce na'am, idza kathura al, idan banna Kenan kada mu yarda ɓannan nan ta yawa. In ba haka ba, halaka za ta same mu. Mu yi ƙoƙari mu sa mata katanga, mu kiyaye iya abin da za mu iya. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muta a cikin hadisi Abi Dawud, idan ra'a an-nas idan idan nas inna an-nas idan ra'aw adh-dhalima falam ya'khudhu ala yadihi aw shaka an ya'ummahum Allahu bi'iqab. Mutane idan suka ga wanda ke zalunci, zalunci da dukkan nau'o'in shi, zalunci yana farawa daga shirka, zaluncin kanka na rashin bauta wa Allah, rashin biyayya ga Allah, zaluncin kanka da za ka yi wa kanka na saba wa Allah, zaluncin da za ka yi wa wani daga cikin bayan Allah, zaluncin da za ka ga wani na yi ga wani bayan Allah ko yana zaluntar kanshi, duk wannan sunan shi zalunci. Idan mutane suka ga azzalumi ba su kama hannun shi ba, mun sai ce Allah ya kusa ya turo musu da azaba wata rana. Hudhaifatu bin Yaman ya rawaito hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Tirmidhi. Musa ya ce wallazi nafsi bi yadihi la ta'muruna bil ma'ruf. Manzo Allah ya ce na rantsi da wanda rayuwa ta take hannunsa, wallahi sai kun yi umarni da kyakkyawan aiki, wala tanhawunna 'anil munkar, sai kun yi hani daga mummunan aiki. Aw la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum iqaban, ko Allah ya kusa ya turo muku wata azaba minhu daga wurin shi, thumma tad'una, sannan ku dinga haɗa ga hannu kuna addu'a, fala yustajabu lakum, Allah ba zai karɓa. Lokacin da muka zo muna shirin mu'assasa wannan mu'assasa ta Nasiha, wanda aikinta shine kamar yadda malam ya faɗa mai jawabi, tirenantar da mutane da lurar da su da jawo hankalin mutane da yaɗa fahimta ta cewa mu gano cewa dole fa mu zo mu riƙe amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Sheikh Malam Abdul Wahab, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, sananne ne gare ku. Sai da ya kuka ya ce wallahi ba abin da muke buƙata a wannan lokacin irin wannan aiki. Duk halin da muke ciki na tashin hankali da kashe-kashe da ake yi da komai, ya ce wallahi sakaci da wannan al'amari shi ya jawo mana. Kuma ga azaban nan Allah ya taso, kowa yana ganin ta kunno kai. Wasu wuraren mata gama cinye su, kuma ana ta addu'a. Su da haka sai mun koma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya faɗa maka abu na halaka sai ya faɗa maka abin da zai shiryar da kai ya kare ka daga halaka. Allah ya faɗa mana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana. To sai mun koma a kawunan mu, mun ma kanmu wa'azi, mun jawo hankalin kawunan mu, sannan Allah subhanahu ta'ala zai ɗauke mana wannan halin da muke ciki. So da haka kamar yadda muka ambata, hukuncin wannan al'amari fardu kifaya ne. Idan wasu ka tsayu a kan shi ya ɗauke wasu, amma yadda yawa yanzu ba a yi. Me yasa? Har daga cikin malamai muna ɗaukan cewa wa'azin da ake yi da muhadarorin da ake yi sun ɗauke wannan aiki, shi kuma ba haka ba. Wa'azi da muhadara da muke masallaci, salihan bayi mutane na gari irin da sun ji an ce ana so a baci Allah sai su taso su zo. Haka ne ko ba haka? Amma waɗanda suke yin munkari ina suke? Ba su kuwa. Kenan sai mun je mun cin musu, sai mun iskan musu, sai mun je mun hana su. Kenan wa'azi shi kaɗai da za mu yi a masallaci da muhadara da huɗuba ba sa isa su magance matsalolin da al'umma suke ciki. Sai mun ji cewa idan muka yi ga munkari ana yi, hankalinmu ba zai taɓa kwanciya ba. Sufyan Thauri yana faɗin wata magana mai ban mamaki. Kun san Sufyan Thauri? Malami ne na hadisi, yana da cikin manyan malamai ne da kaga malami 10 hadisan duniya da suke kewaye a kansu yana cikin su. Ba kamar mu ba yanzu an ce malami ne wannan kawai shi amru bil ma'ruf da hizba ba ta shiga ciki. Shi malami ne kawai, rubutu yake yi, shi karatu yake yi, shi kaza bai yi, wallahi bai isa ba. Wannan aikin bai isa ba. Za mu ji nukulat na Ibn Taymiyyah masu hatsari akan wannan. Ba wanda zai zauna ya ce yana ganin ana yin munkari amma zuciyar shi bata canza Duk sallar shi, duk azumin shi, duk karantarwar shi, wallahi ya kasance yana da kima a wajen Allah. Sufyan Sauri cewa yayi, nakan wuce na ga ana yin munkari, na kai komo na kasa hanawa, ya ce wallahi sai na yi fitsarin jini saboda bakin ciki. Fitsarin jini nake yi saboda bakin ciki. Idan ya kasa hana munkari, ya je ya ga bayan da zai yi, sai dai ya bar shi. Falyughayyiru bi qalbihi, ya ce to wallahi sai na yi fitsarin jini. Imam Sufyan Sauri. Kuma wannan shine haƙiƙanin kyama da zuciya. Kaga cewa sai ƙarfinka ya ƙare, ka tabbatar da duk dabaru sun ƙare, bayan da za ka iya canza al'amarin nan, sai dai ka bar shi haka, to sannan za ka bar shi. Wannan shine kayi aikin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kana ganin shi yana wucewa, kana ganin shi ana yi, ba ruwanka, ba abin da ya shalle ka, ba ka jin cewa zuciyarka tana tashin hankali, kana jin shi a zuciyarka saboda kana ganin an saba ma Allah, wallahi akwai matsala. So da haka kada mu yadda mu saba kanmu wasu dalilai da za mu dinga cewa ai yanzu mutane ko an yi ba sa ji. Gobe insha Allah za mu yi magana akan shubuhohin da mutane suke kawowa na rashin tsayuwa da umarni da kuma bayani akan raddi akan waɗannan shubuhohin. Amma da yawan mu mun dogara cewa to ai komai ba sa ji. Amma wannan ba shubuha ba ce. Ranar kiyama kamar da za mu ji, akwai annabin da zai zo ba wanda ya karɓa mashi. Bayan da za a kuma kai ka yanke cewa ba za su ji ba, tunda ba Allah ya faɗa maka ba. Annabi Nuh shekara 1000 ba 50, sai da Allah ya faɗa mu bai daina ba, sai da Allah ya faɗa mu cewa ba za su yi imani illa man qad amana, shi kenan. Innahu ya Nuhu innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Ba wanda zai sake imani cikin al'umma sai wanda ya imani daga cikin, shi kenan. Kun ga shi an faɗa mai cewa dakata nan, yanzu halakar da su za a yi kawai, an wuce wurin. Amma in ba haka ba, ba za ka tsaya ba ka ce me mutane ba za su ji ba. So don haka dole ne mu dawo da yaɗa wannan fahimta a cikin al'umma. Ni da kai mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ga cewa sai al'umma mu ta gyaru kuma sai mun gyara. Ina yawan buga misali da wannan. Cikinmu ba wanda bai taɓa wucewa wata unguwa ba ya ga saurayi da budurwa suna wani yanayi wanda bai dace ba. Da daddare a lokacin taɗi ko wani abu. Ƙila ma maƙociyar shi ce, kai wani ma yana da zumuntar jini da ita. Amma saboda bushewa ta zuciya da mutuwar zuciya ya sanya za mutum zai zo ya wuce lami, ba ruwan shi, ya gifta ya wuce, ya kalle su kawai ya wuce. Ko cewa bayan Allah ku ji tsoron Allah, ba za su dake shi ba. Iyaka su mai zagi, iyaka su ce mashi ba za mu yi ba, ina ruwanka da mu. Don Allah irin waɗannan maganganun sun cancanci mutum ya bar wannan aiki a kan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da rayuwar shi, an ji mashi ciwo, an yi kaza duka saboda wannan aiki. Da a ce tsangwama tana hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da addinin bai kawo zuwa gare mu ba. Don haka dole ne mu yi ƙoƙari farko mu ganar da mutane, kowa daga cikinmu mu sanya cikin tsarinmu na rayuwa, mu ganar da al'umma cewa lalle fa idan muka ga munkari ba za mu tafi ba, zuciyarmu za ta kwanta ba, sai mun yi yadda za mu. Idan kai da hikima, kaga wani da wata a wani yanayi, misali da nake kawo ba shi kaɗai ne munkarin da ake ba, rashin tsayuwa da amurullahi. Mutane nawa ne samari muna jin ana sallah, an tada sallah, ana suna can suna fira, kuma za mu zo mu wuce su masallaci, ba wanda zai ce musu bayan Allah lokacin sallah ya yi, ku tashi mu sallah, Allah ya muku albarka. Ba wanda zai ce haka ko ka tafi masallaci.
Ka cewa ba a tsaye da umarnin Allah. So dole ne sai mun dawo mun ƙara wa mutane, mun sa mutane sun fahimta akan wannan al'amari. Imam Ibn Qayyim yake cewa a cikin Ilamul Muwaqqi'in, wa qad gharra Iblisu akthar al-khalqi, da yawan mutane Iblis ya ruɗe su, bi an asala lahum al-qiyam bi naw'in min adh-dhikr, ya sa su dinga tsayuwa suna wani ambaton Allah, suna wani zikiri da karatun Qur'ani, suna azumi, suna zuhudu, sun yanke wa duniya. Wa aqalu hadhihi al-ubudiyyah, sun yi watsi da wannan bautar ta amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Ba muna da su ba? Akwai malamin da ambaton Allah yake kawai, zikirin shi kawai yake yi, yana ganin bauta yake, amma idan za a yi fasikanci da zina a gaban shi ba zai ce komai ba, ko kallo ba zai yi ba. Akwai su ko? Wa aqalu hadhihi al-ubudiyya falam yuhaddithu qulubahum biha, ba su taɓa yi wa zuciyarsu magana akan wannan ba. Ya ce wa'annan mutane da kuke gani, komi azumin mutum, komi sallar shi, idan dai za a saba wa Allah a gaban shi ko ya wuce ya gani amma zuciyar shi bata rawa ba, bai ji wani abu a zuciyar shi ba, ya ce wannan a wajen malamai min aqallin nasi dina, sun fi kowa ƙarancin addini. Fa inna dina huwa al-qiyam bima amara Allah bihi. Addini shine mutum ya tsayu da abin da Allah ya umarni da shi. Fatariku huquqihi allati yajibu alayhi aswa'u halin inda Allah wa rasulihi min murtakib al-ma'asi. Ga wata magana wadda da yawa ba mu sani ba, ma aiki da ita. Ibn Taymiyyah ya sha maimaita ta, ɗaliban ilimi ma suna sakaci da ita, cewa wanda ya bar abin da Allah ya umarce shi da shi bai yi ba, ya fi zunubi, ya fi girman zunubi fiye da mai shan giya, mai zina. Kuna ganewa? Da mun ce yanzu ahlul kaba'ir, masu mummunan zunubi, wa muke ɗauka? Mashaya giya, mazinata, masu kaza ko? Amma wanda ya bar abin da Allah ya umarce shi da shi na amru bil ma'ruf bai yi ba, yana gani na nahi anil munkar bai yi ba, in ji Imam Ibn Qayyim ce aswa'u halin inda Allah wa rasuli min murtakib al ma'asi. Ya fi zunubi a wajen Allah fiye da mai aikata zunubi. Fa inna tarka al-amri a'zamu min irtikabin nahi. Bari abin da aka yi umarni da kai ka yi ka ƙi ya fi girma fiye da aikata zunubi. Malai ce min 30 wajen, min akthar min 30 wajen, ta fuska sama da 30 zan iya jero maka cewa wanda ya bar abin da Allah ya umarce shi ya fi laifi fiye da wanda yake zunubi na ma'asi. ذكرها شيخنا رحمه الله، شيخ الإسلام ابن تيمية يا أمبتشي في بعض تصانيفه، ya ce wa man lahu khibra bima ba'atha Allah bihi rasula, duk wanda ya san abin da Allah ya aiko manzon shi da shi, wa bima kana alaihi huwa wa ashabuhu, da abin da manzon Allah da sahabbai suke akan shi, ra'a anna akthar man yusharu ilayhi fi din, zai ga cewa mafi yawan mutane da ake nuni ana cewa wa'annan malamai ne masu addini, hum aqallun nasi dinan, sun fi kowa ƙarancin addini, saboda ba sa tsayuwa da amru bil ma'ruf wa nahy. Muna nan muna gani a jami'o'i, malamai a gabansu ake fitsara, daktoci da komai su wuce, ba abin da za su ci, ba abin da za su ji a zuciyarsu. Suna gani ana ɗaukan 'ya'yan mutane ana fitowa da su, ba wanda zai tashi ko wa'azi ne. Wannan maganar da Ibn Taymiyyah ya faɗa, zan buga mana misali da su ita a duniya. A gidanka kana da 'ya'ya guda biyu. Ɗaya duk abin da ka yi umarni da shi ka ce a yi, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Duk abin da ka ce a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, ba zai yi ba. Ya ba mi, ya ba umarninka. Ɗaya kuma idan ka ce abu zai yi, amma za ka isko kuma ya yi ɓanna, ya bugi wancan, ya yi laifi, ya jefar da wannan. Ma'ana yana yin abin da ka ce, amma kuma yana mai haɗawa da laifuka. Shi kuma wannan abin da ka ce ba za a yi ba, waye za ka fara kora daga gidanka?
Wanda zai yi laifi, wanda zai yi maka abin da kace kuma ya laifi, ya fi, domin wancan bai ɗauke ka kowa ba. Lam yarfa bi amrika ra'san, da faɗanka da baka faɗanka ce kafin na dawo ai kaza ai kaza, ko ɗaya ba zai ba, bai ɗauke ka kowa da zaka bashi umarni ba. To shine abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa cewa wanda yake barin abin da Allah ya ce umarnin shi yayi amma ya ƙi, ya fi zunubi fiye da wanda yake yin irtikabul ma'asi. Kun gane abin da ake nufi? Mai irtikabul ma'asi laifi yayi, an ce kada a yi kaza, me ya zo ya yi shi, wanda son zuciya da sha'awa da waye suka fisge shi, da abubuwa da dama suna iya fisgan shi. Amma shi wannan da aka ce yayi kaza na ubudiyya a matsayin shi bawa, ya bi mai umarnin mai gidan shi, ya yi shiru biris kamar ba a ce a yi ba, kamar da ɗai Allah bai ce a yi kaza ba. Kun gane maganar? So ya fi zunubi a gaban Allah subhanahu ta'ala. Domin Allah subhanahu ta'ala ya riga ya san cewa dukkan mu za mu yi sabo, dukkan mu za mu yi kuskure. Amma abin da yake so, idan ya umarce mu da kaza, mu aikata abin da aka ce mu aikata, domin shi ne haƙiƙanin mu bayansa ne. An ce ka yi kaza, tashi ka ruga ka yi, ko da ko a hanya za ka kasa kaiwa, ko da za ka kasa yi, ko da kuma a hanyar nan da za ka yi wannan abu za ka haɗu da wani abu ya ɗauke maka. Abun ya ƙara fito muku misali, wanda ya ji an kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, sai tashi ya kama hanyar masallaci. A hanya sai ga wata budurwa, sai tsaya suna fira. Raka a farko ta wuce, shi ya ƙarasa, wancan kuma yana zaune bai taso ba. Wane bai laifi a cikin su? Wanda bai taso ba. Kun fahimta? Abun ya fito muku? So don haka kada mu ce da an ce mana masu ma'asi mu ɗauki cewa can wa'ancan wa'ancan. Ka tambayi kanka, al'amarin Allah da ya ce a yi guda nawa ka bari? Wannan yana iya zama ya fi zunubi fiye da wancan wanda yake aikata ma'asi. Na'am, shi ma ya bi wasu kuma ya haɗa da wancan, amma abin da ake nufi, ka fara wa kanka wa'azi, ka gano cewa kai ma kana cikin hatsari. Duk halin da muke ciki ɗin nan, mutanen da suke tsayawa aikin Hisba suna umarni da kyakkyawa, in sun ga ana ɓanna su ce a kai, wani lokaci har su kai kansu su a zazzage su yi, wallahi da su ne Allah subhanahu wa ta'ala ke kare al'umman nan da kariya.
Allahu akbar.
Wa ma kana rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahliha muslihun. Allah bai halakar da al'umma da zalunci alhali akwai cikinta masu gyara. Amma manzo Allah ya faɗa mana a hadisin Zainab cewa za a iya halakar da su ko da akwai salihai. Samun malamai gagga gagga masu karatu masu rubutu bai hana a halakar da al'umma. Amma samun mutanen da idan suka ga an yi ɓanna sai sun ce an yi ɓanna a gyara. To su ne Allah ke kare duniya da su kada ta halaka. فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم. Allah ce da a ce a cikin al'ummomin da suka gabata akwai ulu baqiyya, wasu masu sauran hankali waɗanda suke umarni da kyakkyawan aiki suna hani daga mummuna, kamar yadda cikin Musnad Ahmad cewa humul ladina yuslihuna ma afsada nas, su ne masu gyara abin da mutane suka bata. Allah ce da ba mu halakar da su ba illa qalilan mimman anjayna, da kaɗan ne daga cikin al'ummomi aka samu waɗanda suke hani sai Allah ya tseratar da su. Don haka idan aka taru aka haɗu gaba ɗaya kowa ya ƙyale, to azaba tana nan tafi. To don haka dole ne a samu al'umma da aikin su tsayuwa su tabbatar. ‘Yan uwa ‘yan Hisba, kada ku yadda a riƙe ku, ku koma al'amarin ku shine kawai tsayuwa idan za a yi wa'azi ku daidaita layi, ba shine aikin Hisba ba. Ɗan Hisba ya ɗaukar wa kanshi, ya samu zuciyar shi cewa idan dai ya ga munkari ana abu Suna muna tunani, suna tunanin ya za a yi a kare al'umma daga wannan sharri da ke tafi. So don haka mataki na farko shine sai mun yi ƙoƙari mun ganar da mutane muhimmancin wannan al'amari, da cewa yin sakaci da shi kuma sakaci ne da abu mai girma a wajen Allah subhanahu ta'ala wanda yana iya halakar da mu. Aikinmu da aiki da za mu yi na wannan na hizba, sannan kuma sai mun sa kyakkyawan zato ga Allah subhanahu ta'ala. Allah ba zai taɓa barin mu ba, domin Allah ya alƙawarin cewa zai taimaki inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya. Za mu taimaki manzanninmu da kuma wanda suka yi imani. To duk wanda ke wannan hanyar, ko da ya ga cewa ya shiga takura da matsatsi, wal aqibatu lit taqwa, wal aqibatu lil muttaqin, makoma ta alkhairi tana nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la tazalu ta'ifatu min ummati qa'imina ala al-haqq. Ba za a gushe a samu daga cikin al'umma ba wasu daga cikin al'umma suna tsaye akan gaskiya, ba su damu da man khalafahum ba, duk wanda ya saba musu, aw man khadalahum, ko wanda ya tabar da su, suna tsammanin zai taimaka a kai mai kukan al'umma ya gwale su, ba za su samu har a tashin kiyama suna nan. Su da haka sai mun yarda cewa Allah subhanahu ta'ala zai taimaki addininsa, kuma zai kawo canji, kuma zai ƙarfafa duk waɗanda suke tsayu akan al'amarinsa, kuma suke umarni da kyakkyawan aiki, suke hani daga mummuna. Sannan kada mu manta da cewa wannan aiki da muke shine mafi girman saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo. Shi aka sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi: الذين يتبعون الرسول النبي الأمية الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر. Don haka aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin manyan sifofin shi cewa yana umarni da kyakkyawa, yana hani daga mummuna. Kuma rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ba a taɓa da ɗai manzo Allah ya ga an yi ba daidai ba a gaban sa ya shiru ba, a taɓa ba. Komai ƙarancin abun nan kuwa. Hadisi Amr bin Salama shahidi ne akan haka. Yaro ne yake cin abinci a gaban musallam ya jefa hannun shi, manzo Allah bai shiru ba, ƙaramin yaro. Ya gula samillah wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik. Ke yaro, ka ambaci Allah, ka ci gaban ka, ka ci da dama. Haka ya ga wani mutum yana cin abinci da hagu, ya ce mashi me? Ce ka ci da dama. Ya ce ba zan iya ba. Takabburan, don girman kai. Manzo Allah ce kada Allah ya sa ka iya. Daga ranar bai sake daga hannun shi ba na dama. Ya shanye. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani abu da zai gani. Ya shiga kasuwa, ya je ya ga wani yana sai da hatsi, ya sa ya ji ruwa. Ce ma hada sahibu ta'am, me wannan? Ce a ruwan sama aka yi. Ce to me yasa ba za ka sa shi daga sama kowa ya gani? Man gasha fa laysa minna. Haka yake bi kasuwanni, haka khalifofin shi suke bayan shi, za su bi kasuwanni suna bi, suna ganin ina ake yin ɓanna. To amma da yawa abubuwa har a gidanmu muna ganin ɓanna, ba ma hanawa. An saba wa koyarwar musallam, ba ma hanawa. So wannan shi zai jawo al'umma su halaka. Gidanmu ya kasance ba alkhairi a ciki. Ba ka umarni da sallah, kawai ka shigo kana kallon kai me kace a yi ba a yi ba, amma baka damu da sun yi sallah ba. Kuma ka dinga kukan talauci cewa ba ka da shi, ba kai ka jawo kanka. Allah subhanahu wa ta'ala me ya ce mana? Wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka. Ka riƙe wannan ka'idar kawai. Ka dage akan sallah cikin jam'i da nafilfili, sannan gidanka ya zama farkon abin da ya dame ka shine kun yi sallah, ku tashi ku yi sallah. Wallahi Allah ba zai barka cikin talauci ba. Wa'adun min Allah, alƙawari ne daga Allah.
Malaminmu Dr. Birnin Kudu kwanan baya na je na karatu, yake cewa mutane sai a ce ba aikin yi, ba arziki, ana cikin talauci. Ba mu ce Allah bai jarraba talauci ba. Amma bai yiwu Allah ya ce ka yi kaza, ka yi kaza ka samu arziki, kuma ka ƙi, kuma sannan ka zo ka ce an maka laifi, me yasa aka saka cikin talauci? Yace ka je ka kai damuwarka a gaban Allah cikin qiyamul layl, thuluthul layl akhir, ka tashi ka yi nafilfili, ka faɗa wa Allah, ka ga bai biya maka buƙatar ba. Ba kai ba. Ka kiyaye sallah cikin jam'i da nafilfili, ba kai ba. Ka kyautata wa bayan Allah, ka sada zumuncin ka wanda manzo suke cewa duk wanda yake so a yalwata mashi arziki ya sadar da zumuncin shi, kai. Akwai hanyoyi na samun arziki guda nawa ka yi? Balle haka ga cewa to kuma an baka cikin talauci, an baka baya. Su da haka ƴan uwa, ana nuna mun lokaci yayi, masha Allah, minti 3 shi ɗaya ɗaya yana tafiya a hankali. An samu uku bayan minti 10 aka ce saura minti 2, kun ga kenan dai minti 30 kenan. So don haka kada mu samu rauni a zuciyarmu cewa Allah zai ba zai taimake mu ba, ko kuma masu ɓanna za su yi galaba a kanmu. Ka je gaba gaɗi, zuciyarka, hankalinka kwance lokacin da ka ga mai yin laifi ka mashi nasiha. Ba abin da zai same ka sai alkhairi. Ko da ka ga cewa an tsangwame ka, wallahi alkhairi ne. Kamar yadda za mu zo gobe insha Allah mu faɗa, amru bil ma'ruf ba dole ba ne sai an karɓa ma. Ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka, ma'aziratan ila rabbikum. Sannan kuma ka samu lada. Domin amrul ma'ruf da aka ce rukuni ne, wasu malamai suna ganin shi rukuni ne, shine kamar sallah da azumi, zakka fa. Idan kai, ladan da zaka samu kenan. So ka samu lada kuma ka yanke hanzari, ka sauke nauyi, ko da ko ba a karɓa ba. Wanda kuma shi aka saka. Ina alaika illa albala. Kai ka isar. Amma cewa sai an karɓa, sai an daina, ba naka ba ne. Kawai ka zama kana da basira, kana da hikima a cikin abin da kake yi. Yanzu mutum ya ɗauko mace a cikin mota tinta, ya aje ta, ya kunna AC, ya daɗe ba su da alaƙa. Sai an faɗa maka cewa wannan aikin da ake haramun ne. Ajnabiyar shi ce ba ta da alaƙa da shi. Ya zauna da cikin mota. Ba za ka iya mashi magana ba. Mara gaskiya ko cikin ruwa ya yi gudu. Bawan Allah, me alaƙar ka da wannan baiwa? Sai ka bar ta je, inda ƙanwarka ce ko ƴar uwarka aka yi maka, za ka ji daɗi? Ita ma tana da iyaye, ka bar ta je. Akwai abin da zai same ka idan ka taɓa mishi? Me ya faru? Iyaka ya fito ya dalla maka mari ta kuma ne. Amma ka ban mai abu a cikin zuciyar shi. Ka sa mishi damuwa, ka sa mata damuwa, ka sa musu shakku a cikin abin da suke yi. Ko ba haka ba ne? Kuma ka tsaye da umarnin Allah. So da haka ƴan uwa, za mu tsaya a nan. Muna magana akan cewa mu samu yaƙini akan abin da muke da kyakkyawan zato da Allah subhanahu wa ta'ala, sannan mu san girman abin da muke ɗauke da shi, cewa abin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za kada gwiwar mu ta yi sanyi, kada mu ji cewa muna cikin tsangwama ko damuwa. Mu ɗaga kanmu cewa mu muke ɗauke da al'amarin Allah, mu muke yin aikin da Allah yake so, muke mu tsaye domin kada al'umma ta halaka. Domin idan na ce ba zan yi magana ba, ka ce ba za ka yi magana ba, to halaka za a yi. Idan wannan gidan an yi ɓanna yau, muka yi ƙoƙari muka kange ta, mun kare sauran gidaje daga su wangara su yi ɓanna. Don haka shi ɗan hizba ne da kake gani, kana ganin yarinyarka tana cikin gida ba abin da ya same ta. Wannan aikin da ya yi na hana wannan mutumin yin ɓannan nan yana kare ka ne, ya yi katanga ne kada abu ya gangama zuwa gidanka. Kada a zo a ɗauki ‘yarka. Shi yasa ya tsayar da ya yi maka faɗan, ya tara ƙirjin shi aka harbe shi, saboda ya kare sauran al'umma kada su shiga cikin damuwa. Kuma da shi ne abin da ya wajaba gare mu gaba ɗayan mu. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan shi. Kuskuren mu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Gobe insha Allah za mu ɗora daga nan, za mu ƙara jin cewa hanyoyin da unguwanni da al'umma za su tashi tsaye su kafa ƙungiyoyi a unguwanninsu ne da za su yaƙi munkari. Da Kuma me zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa da duk wata shubuha da wani zai kawo mana akan cewa kada mu yi aikin nan zai jawo mana kaza, za mu yi bayani akan ta da dalilai na Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aikin magabata. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh, Allah saka da alkhairi. Mun ji alaka da ke tsakanin amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar da addinin musulunci, wanda dukkanin mu musulmi ne. Sannan mun ji yadda kusan barin shi din zai iya janyo haɗari ga rayuwarmu, kuma tsayawa tsayin daka ba sai mai uniform ba, kowa wannan haƙƙi ne akan shi. Halin da muka tsinci kanmu hali ne na sai dai kawai dole ɗin a tsaya a kalli ya yake. Dan wani munkarin zai ɗauka ya ɗora a waya malam. Ba ma ƙin shi ba, zai ɗauka ya ɗora a waya, ya tura a Facebook, ya tura shi fa ya tura, kuma ya san ba dai bai yi da'awa ba, amma ya ɗauka ma yana yaɗa shi. Halin da muke ciki a yau kenan. Da haka insha Allah, saboda yanayin lokaci, muna tare da, kamar yadda muka faɗi, Sheikh Abdulmumin Muhammad, wato Abu Asma daga Katsina, wanda muke sa ran shi zuwa mana ta'aliki a 'yan mintoci 15 saboda yanayin lokaci. Insha Allah za mu hannun tashi wajen. Assalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ya saka wa malam da alkhairi, kuma muna fata Allah ya sa mai a mizani da duk wanda yake da hannu a cikin shirya wannan alkhairi, da fata Allah ya karɓa mana gaba ɗaya. A gurguje, wato da farko ko kuma farko farkon maganar malam ya yi mukarana tsakanin waɗannan ayoyi da suka zo cikin Suratu Ali Imran da kuma hadisin wato Abu Sa'id al-Khudri, za mu haɗa shi kuma da na wato Huzaifa al-Yaman, sahibu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Wato farko malam ya ce mana wannan aiki na amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar wato wajibi ne, sai dai daga baya kuma ya ce mana wajibcin shi alal kifaya, wato wajibi ne wanda idan wasu suka tsayu da shi to sun ɗauke musu, to laisa ala itlaqihi. Idan muka haɗa nusus ɗin gaba ɗaya, saboda kar wani ya sami kuskuren fahimta, idan aka samu al'umma tabbas kamar yadda ake samun 'yan Hizba, alhamdulillah, suna iya ƙoƙarinsu. To amma kai a lokacin da za ka gani kai, to fa dole a same ka ɗayan uku ne. Idan aka rasa ka a cikin waɗannan marahil, marhala guda uku, to shine nan kuma kai ka ƙara wurga al'umma cikin hatsarin wancan hadisi na Huzaifatul Yaman. Lalle lalle yana da kyau mu gane wannan. Za ka ji mutane sun san cewa ai shi wannan fardu kifaya, wasu na ɗauke musu. A'a, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man ra'a minkum munkara, duk wanda daga cikin ku ya ga munkar, falyughayyirhu bi yadihi, ya sa ƙarfin iko idan yana da shi ya hana. Fa illam yastati, idan ba zai iya ba, fa bi lisani, to ya maganta, ya yi wa'azi ta hanya mafi kyau, kamar yadda malami mana bayani. To idan wannan bai samu ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa bi qalbi. Idan muka hada shi da hadisin Huzaifa, shi kuma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam san da ya rantsuwa, wallazi nafsi bi yadi, ya ƙara zuwa da lamun qasmi da nuna tawkidi kuma, la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushakanna Allah an yunzila 'alaykum iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum. So a nan wannan hadisin yadda ya alaƙa shi da wancan shine cewa idan kai a marhalar farko kake sai ka gaza, ka sako ta biyu ba dalili, to kana jama al'umma bala'i. Gidanka ne, kana da iko, ya kamata ka tsawata ka hana da ƙarfi, da ƙarfin iko, amma Sai ka dawo, na ce ku bar kaza, ko wato ba za ku bar kaza ba, kawai ka wuce. A to wannan kashi kaji kana nema ka ja ma al'umma wannan rantsuwar da annabi. Na rantse da wanda raina yake hannun shi. Lalle lalle ko ne ku tsare umarni da kyakkyawa da hani daga mummuna, ko Allah ya kusa da ya sauko muku da wata ukuba daga gare shi. Idan ta sauko ku ta roƙon Allah, ku ta roƙon Allah, kuma ba za a samu ba. Sai idan kun zo kun yi mai, sai kun zo kun gyara, sai kun zo kun gyara. Kamar yadda wani hadisi yake faɗi, ko yake da wani hadisin da yake makamancin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hatta tarji'u ila dinikum. Shi ma dai na saukan azaba Allah din, dawowa ga addini shine ka dawo ka gyara. Saboda haka yana da muhimmanci sosai sosai mu kula. So da yawa za ka ga yau sakacinmu da rashin sanin muhimmancin rayuwa da rashin saiti, za ka ga mutum wai iri-iri a gidan shi, wallahi abin da zai tsawata ya tsaye a bari, amma wai sai ka ga kawai sai ya kalla. Wallahi abin da zai tsawata ya tsaye a bari, amma wai sai ka ga kawai sai ya kalla, kawai sai a bari. Ko kuma ya riƙa wani magana ga mata yana nuna abin kawai su su yi ko su kasa, alhali shi ice tun yana ɗanye ake lankwasa shi. To lalle lalle wannan sai mu kula. Bala'i mutum ya ji cewa zai ja mu al'umma. To jama'a, kamar yadda malam ya rakkaza a kai, mafi yawancin lokaci wallahi kana da iko kai magana, ba ƙarfi za ka sa ba, amma za ka yi magana. Kuma maganan nan ba za ta rage ka da komai ba. Tsanani da wuya ma a kai ma hannu, za a je zage ka, za a zage ka. Sai dai watakila kamar su 'yan Hizba da suka sa uniform, wannan marhalar tasu ta kan kai su je su nemi su sa ƙarfi gwargwadon ikon da hakan ya ba da. Tunda Allah saka muku da alkhairi 'yan Hizba, ina da ɗan uwa na jini Malam Mustapha Mashi, wanda shine kwamandan Hizba na Mashi, ɗan uwana ne na jini. Wato wataran wani ƙoƙari da suka yi, ina ga a ranar sanda muka je wajen kuma Malam Babangida ne a Katsina. Wallahi sanda na je karɓi famfon Hizba, ni ma in sa uniform, saboda abin ya burge ni sosai. Wato a nan garin Mashi akwai inda an san cewa samari nan suke haɗuwa su yi shaye-shaye da daddare, waje ne ma. Wato malam kai malam Allah saka muku da alkhairi. Amini na ne sosai, daga shi haɗa da Malam Abdullahi ranar na Hizba. Wallahi malam ranar da suka je wajen yaran nan, ya aka yi, ya aka yi suka yi wa malam zobe, su mashayan, wallahi da ƙyar kwaci kanshi cikin dare, tsakiyar dare. Suka hayar mai, suka tara mai, gashi masha Allah ƙato ne, to amma sarkin yawa. Wannan tawakkalin da malam ya ambata da ƙarshe, wallahi shine kawai ya fidda shi, ya zama raunin da ya ji kaɗan ne. Kai malam sun je, idan aka tashi kasuwar Mashi a ranar kasuwa, ranar Talata, nan bayan kasuwa, bayan 'yan katifan nan, inda cikin inda ake kashi, wallahi saboda masifa da bala'i da halaka na zunubi, 'yan luwaɗi nan suke zuwa cikin kashi. Za su je su tsugunna can tsakiya duhu bayan magariba, kamar sun je tsugunno cikin kashi, kafin su isa wajen sai sun tsallaka. To daga nan haka a tsugunne haka za a yi wannan fasikanci. Wallahi suka samu labari, suka kai doki wajen, da ƙarfin tsiya suka hana su. Dole sai dai su canja wani wajen ko su canja wata hanya. To idan ana samun haka cikin al'umma jama'a, to wallahi za a zauna. Waɗannan sai su ɗauke ma Allah, sai su ɗauke ma al'umma fushin Allah. Kaga an yi yunƙuri, an yi tsari, an yi bibiya. Yanzu malam ba zan iya tuna su nawa ya bar police station saboda dalilai masu dama.
Yanzu duk case ɗin, malam, za ka samu a gidan iya ake zuwa, iyan Katsina hakimin mashi nan ya koma. Yawanci cases ɗin sai dai a media center, ba za a je police station ba. To wallahi ma yanzu idan ka ji aikin Hizba, ni ne kudo shi na ga Hizba da yake shi na sani, amini na ne, ina sanin ya aikin yake. Wato an samu fiƙa yadda za ka har ƙauyuka, ba wai cikin gari ba, cases na aure, cases na wannan magana HIV ɗin nan, za mutum zai aure ya zama bai kawo takarda ba da sauransu. Wallahi malam, aiki ne wanda gaskiya aiki ne na lada. Lallai ihtisabi, Allah kuma muna fata ya karɓa. Amma a zauna haka kara zube ba tsari, wallahi ya bambanta da a ce akwai tsari. Wataran a malamin mu Dr. Rijiyar Lemo, akwai wani clip ɗin shi da yake yawo wanda ya yi kuduba a kan Hizba. Sai kan mu rena wannan aikin da muke gani, saboda malam ya ɗan ambaci wani abu haka. Wallahi kakka ga kaman ka rena kaman ba su da fawa. To ni yanzu ina gaya ma abubuwan da na sani, mutum ɗaya ne kawai nake da kusanci da shi, ni na shaida irin aikin da yake. Wallahi malam, akwai ƙauyen mashi, akwai mai mata biyu da ya je yi ma yarinya ciki, da aka zo gaban gidan iya, wallahi a wajen zance yarinya ce karama ko matan shi, a cikin zauren gidansu zai zo zance. A nan bai taɓa zuwa wani wuri da ita ba nan, saboda sakaci namu da yanayin yadda muke zamantakewa. Ko matan shi, saboda zalunci. Ga masu HIV wanda za su zo, mutum ya san yana da shi, amma ya lallabo, ya lallabo, ya gama ijra'atin aure, zai cuci rayuwar wata. To za ka ga ashe idan aka samu tsayuwan da za a je gare su, a kira su, a ce su zo su shiga, saboda ana da fiƙa da su, za su yi tsaye kan abin, za a nemo adalci. Wallahi malam, aikin Hizba aiki ne kawai dai muna fata Allah ya karɓa. Lallai lallai mu tsari, kada mu zauna haka. Idan muka zauna, kaga yanzu wannan kuwa ce fa ake dan sawa, kuma shi ma gwargwadon iko. Saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam tafiyar shi ba gidajiya ba ce. Ina ala basirati. Eh, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin, ba kai kadai ba, ana wa man ittaba'ani. Da basira, ka duba dan abin nan da ake kaman ba fawa, amma wallahi ma yana da tasiri. To sai mu zo kan inda kuma za ka maganta din, amma magana kawai ba za ka iya ba. Yawanci wannan saboda mutuncinka ne, ba ka so a shiga mutuncinka, ba ka son wani ya rena ka, ba ka son wani yaro ya ma kallon hadarin abin nan kaza, ba kai kawai kana so ka kiyaye mutuncinka, shi yasa kai ba ruwanka da wani, ba ruwanka da kowa. A to wannan kana ja ma al'umma bala'i. Idan kana da iko ka yi da baki, ka kasa yi da baki, ka bar abin a zuci, da gaske zuciyarka taki, da gaske taki, amma kuma ka kai marhala da ya kamata ka yi magana sai ka ƙi. To wancan hadisin na Huzaifa, kana jawo ma al'umma bala'i. Allah zai sako mata hukuma daga gare shi, mai ta roƙo kuma ba za a ansa mana ba. To sai wannan da malam ya ce, man huwa min aqallin nasi dina huwa man ra'a al-munkara wa lam tunkirhu qalbu. Shine mafi ƙarancin mutane a addini. Malam ya gaya mana wannan, wanda gashi ya ga munkarin amma zuciyar ma bata ki ba. A ga wannan ko ai sai mun gyara zama. Eh, sai mun gyara zama. Na tuna shekara 20 da wani abu baya muna BUK, a lokacin masu wasan Hausan nan muna ta ƙoƙarin wa'azi cewa sai an daina kallon su, lalle lalle a daina alaka da su, a yanke su, kada a karɓe su. A lokacin da waya ta fito, ina ga 1999, lokacin Obasanjo aka samu wannan GSM ɗin nan, da sai salula sai to waya. To daga wannan lokacin zuwa yanzu, a lokacin ba zan manta ba nake cewa ga fa inda za su kai. Idan al'umma ba ta yi rafdin su ba, idan aka yadda aka karɓe su, to fa lamarin su ba zai tsaya haka ba, zai ƙara muni. Kuma idan aka riga aka karɓe su kuma ba yadda za a yi su, sun zama wannan menene kuda da ƙwallon mangwaro, ba za ka iya da shi ba. To yanzu da Allah daga lokacin, ina ga wajen 99 muka riƙa wannan magana zuwa yanzu, wannan film industry din na Kannywood, jama'a, wani irin tatsawur ya samu? Salbi, shaitani. Wallahi tun lokacin ya cewa.
Mutanen nan fa idan aka yi da aka karɓe su, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ta karɓe su, to fa inda za su ja mutane fa za su kai. To yanzu jama'a, yanzu wani hali muke ciki? Idan har za ka tuna misalin da za ka bayar na cewa ga munkari mutum na gani amma zuciyar ta kasa ci. Ama malam, ama malam, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina 'alayhinna min jalabibi. Amma yarinya ta baggarin su ta je, darakta ya ce ta aje, ta aje, ba a ba ko gyale ta zo da shi, idan za a yi hawan fim sai an aje shi. Yarinya balagagga sai an zaɓi wacce ta fi kowa kyau, a ƙara yi mata makeup, darakta ce kaɗa jijjiga, kuma gidanka ana kallo. Eh, gidanka ana kallo. Eh, Arewa 24 za a kama shi za su nuna, tauraro za a kama shi za su nuna, bal za a je yanzu ji sana'a da samari da yawa kamar mu a Katsina. Alhamdulillah, muna ɗan faɗa a mumbari, muna fatan Allah ya gyara. Wayan saurayi da yawa ya canza sana'a, ya koma wai zai buɗe ga fastoci na inda an fassara da Hausa, yana kawo musu kuɗi da sauƙi. Kowa ya guji sana'a ta gaske ya koma wannan. Ka ga gaban shago mata sun zo sun yi layi suna jira, duk sun ba da wayoyinsu a sa musu waɗannan fitsara. Eh Allah, idan su ɗan Kano ba su runguma, to su inda da ake fassara da Hausa. Kuma wai kowa ya ga wai nan ne sana'a. Ko ina kowane layi suna da shagon da za ga an sassa ga postin nan, yanci kaza, wai da Hausa an fassara ga kawai. To idan al'umma ta gafulin wannan, saboda Allah, ina ki da zuciya? Man huwa min aqallin nasi dina. Shine yanzu malam ya faɗa cikin magabata, wani yake ba da wannan point, Ibn al-Qayyim. Yanzu saboda Allah malam, yanzu to kaga ashe mu kanmu akwai matsala. Lalle lalle waɗannan ƙa'idojin sai mun kiyaye su jama'a. Mutum dole tara kake ba aka cikin goma ba, wato dole kai ajizi ne, ba ma'asumi ba ne. To amma abin da ake gudu ita al'umma, wallahi irin mutanen nan sai an ƙi su, saboda bala'i suke samun al'umma a ciki. Kuma idan kowa ya saranda ya ce ya yarda, to akwai matsala, akwai matsala gaskiya. Kuma abin yana yiwuwa fa, wallahi yana yiwuwa. Kai ne dai kawai zaka ga kamar dambu ya yawa bai jin mai, amma akwai inda man kuma shi ya shafe shi, wani ɓangare ne bai ji man ba. Eh Allah, duk yanda man ya karanci akwai inda kuma a nan zai tattaru. To ya zama kai ne, ya zama ni ne mai magana da kai mai saurare. Saboda haka kada mu ki abin. To ai ni a gaba farko ba ne. Malam ya yi maganar dukhulul jannati bis salasi, wato cewa kusan dukkaninmu yanzu da maruruwa za a kai mu aljanna. Haka ne. Ai shi sarkin hikima Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya faɗa ai. An gane, wajibatul jannatu bil makarih wa wajibatin naru bi shahawat. To dama kai mu'mini ya kamata ka san haka. A duniya sijinul mu'min wa jannatul kafir. Saboda haka kai dama dole idan ma ka ce kai da yancin zaka tafi ina, a wata kila sai a shiga a bakka. Dole sai ka riƙa gaya ma kanka dama kai a takuran ka je. Dan idan ko ba haka ba ka ce za ka miƙe ƙafa nan kuma ka je ka samu can, wallahi zai wuya. Amma idan Allah ya taimake ka,
Yani ba za ta miƙu a can ba.
Eh, ba za yawa idan ta miƙe nan to da wuya ta miƙe can. Amma yanzu ka yadda cewa lallai nan duniya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kurkuku ne na mu'mini. Amma shi kafiri nan ne aljanna shi. To idan Allah ya sa a aiwace Allah ya taimake ka, ka manta hakan ya dora akan rashin fahimtar haka, to in Allah da mutum zai shiga. Kuma ka sani cewa lallai aljanna da aka halice ta duk daɗin da ke ciki, hikima ta Allah, sai aka ɗauko ɗan gyale, ɗan mayafi mai sharara, sai aka lulluɓe shi. Ko wannan gyalen makare abin da zuciya take ki shi ne aka lulluɓe aljanna. Gashi cikin daɗi ne, ƙarƙashin daɗi ne, amma saman ne kai wani ɗan mayafi ne transparent ma ana gani, amma idan ya ja ka, idan ya kore ka, to kaga ka kore. Ita kuma wuta ga ta bala'i ne ƙarƙashi, amma sai aka lulluɓe ta da shahawat. Idan wannan ƙirƙirar shahawat ɗin ka biye shi ka taho, to ƙarƙashi kuma wuta ne. Saboda haka Dama idan baka kama wannan ba, to gaskiya wato mutum zai iya samun matsala. To haka nan malam ya magana, idan za a yi da'awa za ka yi magana sai shi ne ya ce ma ai ba za su ansa ba. A za su ansa, za su ansa gaskiya. Eh, yanzu waɗannan bayan Allah da suke ta abin, sai ka kana iya rubuta mai wasiƙa wanda ba za ka iya kawo gare shi. Gaskiya ya kamata ni in ba kaina wannan aiki. Wannan wani bawan Allah gashi musulmi ne, har da kasu ba za a gan shi, wani gashi da shekaru sosai, amma wai shi ne yake jagorancin batar da 'ya'yan mutane. Wannan bai zafafa ba. Kaga irin waɗannan na sha tun wayancin shekarun da nake muku magana, nake tunanin manya-manyan 'yan fim ɗin nan ka rubuta musu wasiƙa da yaren da suke fahimta, da Hausa ko Turanci, ka ja musu ayoyi, ka yi musu wa'azi, ka ga musu wannan abin da suke fasadi suna ɓata al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada ka ce ba za su ansa. Eh, wato wanda ma ba a ganin su kusa, idan ma babu wasiƙar da za a kai gare su, wallahi malam kai tawakkali ka rubuta mai wasiƙa. Yanzu da zamani ya zo, idan da hali ka yi mai sauti voice note yadda za a ji, Allah ya taimaka ya ji. Wallahi sai ka ga gwargwadon ikhlasinka, sai ka ga Allah dama innahu ala kulli shay'in qadir, sai ka ga abin yayi tasiri. Kai fa sha duk zukata suna tsakanin hannun Allah guda biyu, Ar-Rahman yana juya su yadda yake so. Kawai sai ka ga abin ya faru. Kawai kai dai abin da ake so dai wajen yi din ka sa hikima. Ud'u ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Kada ka haye mutum ka ce ai kaza ku kaza ne, ku kaza ne. Akwai wani aminin malam, mandubin shi kuma na Jos. Ni ne mandubin shi na Katsina, mandubin shi na Plateau. Shi malam shine ra'isul am na mu'assasatun nasiha. To shi malam Murtala Abu Ibrahim, wallahi malam akwai wani bidiyo da BBC ne ko? Ina ga BBC ne ko VOA, ina ga VOA ɗaya biyu cikin dai waɗannan biyu. Yana nan bidiyo haka online. Mashaya ne yaran Hausawa 'yan Jos, wata unguwa ta mashaya da aka tashe su saboda rikicin Jos da aka kona wajen. Wallahi malam nan suke zuwa maza da mata, asalin dandali na sai da kayan barasa da kuma shan su. Haka malam suka riƙa kutsa. Maganan malam wanda zai zo nan shine wanda yake son ya ji qala Allahu qala Rasul. Amma wanda ba shi ba ko huɗu ba baya ji, ko da ya zo sallar juma'a ba zai taɓa jin huɗu ba. To sai kun je gare su. Wallahi malam sun taka sun je sun yi ma yaran nan tasiri. To the extent sanda aka zo suka yi yan jaridan suka zo aka yi bidiyo sosai irin wannan tambayoyi, tun yaushe kake, shekara ka nawa kana wannan abu, yaya kake ganin zaka bari kaza kaza, suna ai mun gaskiya malam mun gode mai kaza kaza. Cikin abin nan an kai gare su sai an taka an je inda suke. Allah ya ji kan Albanin Zaria yana haka sosai sosai sosai. Lallai lallai sai an yi haka. Idan aka ce kawai kai kana kan membari, kana cikin masallaci, sai wanda ya zo gare ka, to asalin masu ɓannan kuma ya za ku yi da su? Ya za ku yi da su? Yanzu ni nan a Katsina, nan kusa da yar kutun sabuwa nake. Wallahi malam mutum ne zai zo da loudspeaker huɗu ya zo. Na je kasuwar kutun na samu mutum da 407 baka, ya shimfiɗa ta, ya jingina gare ta, ya sa kujera, ya sa loudspeaker guda huɗu, kowace jiha loudspeaker na kallo. Wallahi malam bokanci a garin Katsina. Mata sun yi layi suna biyan consultation fee ₦100 100. Ana rubuta layi sosai kasuwar yar kudu sabuwar ta wannan bypass ɗin a garin Katsina. Wallahi bokanci da microphone. Ni kaina da na gani ban gaskata. Wajen bayan gwanjo inda ake bakin mota na je na same shi, muka yi wasa da shi. Daga ƙarshe ya ci zage-zage, na je na koma kan matan na yi ta musu wa'azi. Ce wannan imanin ku kuke raba ku da shi. Saboda da kunne na a ranar na ji yana cewa wani ya zo da yake yana hada ɗan kura, saboda ya yi 419 ne ma yawanci. Wai an sata mai mashin. So yanzu sai yake ce mai wai kar ya ƙara ba kowa kuɗin shi saboda mashin ɗin nan ba za a gan shi. Ka ji kafirci. Kaga wannan inna Allah ala kulli shay'in qadir.
Yarzuqu min haythu la yahtasib. Kai waye? Kai waye da zaka ce wai kada ma ya ƙara ba wani kuɗin shi saboda wannan mashin ɗin ba za a taɓa samu ba. Da microphone ba, loudspeaker huɗu a cikin garin Katsina. To kaga yanzu ya za a ce mun bar wannan? Yanzu wannan shi kaɗai ba zai ja mana kidnappers ba. Albishirin ka, kidnappers fa wannan satin har bayan FMC, bayan medical center sun zo sun ɗauka, wasu iya kun samu labarin. Har kan layin sun zo sun ɗauka nan Sabon Gida. Ga mu ga barikin soja, amma wai a ce su zo har wajen su ɗauki mutum, su zo su kora shanu su dawo, zuwan su uku wajen nan, ga mu ga barikin soja. To gaskiya jama'a, dole sai mun yi ihtisabi, dole sai an yi aikin hisba. Kaga yanzu to ni yanzu da na ga wannan boka ba zai saurare ni ba, ai rashin hikima ne kuma in bar shi haka. Na zo mun yi sa'in sa da shi gaban mutane, na kuma na kore mai jama'a, to amma na san ai ba bari zai, kuma ma ba shi kaɗai ba ne a kasuwa. Kaga abin da ya kamata sai a koma wajen wanda za a yi tansiki da shi a ga cewa an zo an warware wannan magana. To haka haka, amma ni a wajen ai zagi na yi kace kace yau da microphone ɗin nan shi. To amma kaga ba wannan zaka biye bal ma ni abin da na ɗau alwashi na cin Allah da sai na koma na yi on the ground aikin da zan zo in tabbata na yi maganin shi. Yanzu kan ya cin mutunci wannan ba to saboda haka lalle lalle wannan aiki jama'a, wallahi sai mun ji muna yi. Kamar yadda aka ce ba lalle sai ka sa ya ba, amma fa aiki ne wanda ko da yaushe kaga munkari, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baka aiki. Kuma ka ji tsoron Allah idan ka tabbata kana iya magana, to ka maganta. Kuma ka ji cewa in yin magana alhali kana da iko, to fa kana jawo al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam bala'i wanda zai zo a yi ta roƙon Allah, Allah kuma ba zai ansa ba. Kun san dama yawanci irin wannan abin lokacin ba yansa. Eh, amma insha Allah gobe idan malam ya dora ni ma insha Allah sai a ban dama sai in ƙara dora insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Abdul Mumin Abu Asma, Allah saka da alkhairi. Mun ji yadda ya ƙara tattara 'yan uwa dangane da amrul bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Insha Allah, saboda yanayin lokaci, kamar yadda muka ce muku muna tare da shugaban Hizba wanda na ƙasa ne, wato Malam Khamis Abubakar Imam, kuma alƙali ne na kotun shari'ar musulunci a jihar Katsina. Za mu ba shi dama ya ji abin da aka faɗi ya ƙara ɗorawa a kai, sannan kuma akwai shugaba na wannan markazin ya ɗan mana shi ma abin da zai faɗa mana na abin da ya saurara da mu ƙara samun wato zuciyarmu ta ƙara kafuwa akan yadda za mu kawar da abin ƙi da kuma umarni da kyakkyawan aiki. Insha Allah gobe za a ɗora akan inda aka tsaya, kuma a gobe za mu ba discipline na Hizba shi ma na ƙasa wato dama ya faɗi abin da ke faruwa a yankin Daura, irin abubuwan da Hizba take yi na alkhairi da kuma irin cikas da ta samu na matsaloli, wanda zai ƙara haska mana irin ayyukan da aka yi a aikace. Saboda yanayin lokaci shi yasa yau ba za mu wannan ba, amma gobe muna da lokacin insha Allah za mu ba shugaba dama ya ɗan ce wani abu kafin nan sai shi malam ɗin in Allah da ya wannan mana. Allahu akbar. Ai sai yanayin sai mu zai kai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Kamar da muka ji nassoshi, nasihohi ƙarƙashin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ayoyin babban littafi shine Alƙur'ani mai girma.
Su ma san da su